Sarkin Kano na 16, Khalifa Muhammad Sanusi na biyu, ya dakatar da dagacin ƙauyen Rikadawa a ƙaramar hukumar Madobi, Malam Rabiu Yusuf, kan zargin da ake yi masa na badakalar sayar da filin Geographic Reference. Alhaji Aliyu Ibrahim Ahmad Matawalle da Wazirin Kano, Alhaji Sa'id Shehu Gidado ne suka sanar da dakatarwa a lokacin sauraron korafe-korafe da aka gabatar a masarautar Kano a ranar Laraba. Rahotanni sun nuna cewa korafe-korafen sun zargi ɗan gidan hakimin Isa Dahiru da dagacin ƙauyen da aka dakatar, Malam Rabiu Yusuf, da zargin sayar da gonaki mallakin marigayi hakimin Madobi, Alhaji Sale Musa Kwankwaso, ba tare da ya sani ba ko izinin shi. Da suke jawabi a lokacin sauraron karar, wakilin masarautar sun ce binciken ya nuna dagacin ƙauyen yana da hannu a ma'amalar da bata dace ba, inda suka bayyana aikin a matsayin cin amana da kuma cin zarafi iko da martabar masarautar Kano. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ƙorafin, Mudassir Ɗahiru, ya shaida wa majalisar masarautar cewa ya gabatar da ƙarar ne bayan gano cewa ɗan gidan hakimin da dagacin ƙauyen sun riga sun sayar masa da wani ɓangare na gonar hakimin ba tare da samun izinin mai gonar ba.